والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا
إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 9 ga watan Safar a shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 22 ga watan huɗu shekara ta 2002 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka a karo na biyu, Kitabut Tauhid. Wannan kuma shine darasi na biyu. A darasin farko mun yi gajeruwar muqaddima kuma mun shiga cikin littafin, mun karanta tafsirin faɗin Allah ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, da faɗin Allah ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut zuwa ƙarshen aya, da faɗin Allah ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana zuwa ƙarshen aya. Za mu tashi yau inda malam ke cewa wa qawlihi wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sai waye masu da wannan ko ne wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a al-aya, da faɗin Allah ta'ala, wato ku bautata ma Allah kada ku shirkanta shi da wani, al-aya har ya zuwa ƙarshen aya. Dukkan aya ce wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wal jari bil qurba wal jari junubi was sahibi bil janb wa bil sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wannan aya tana cikin ayoyin suratul Nisa. Ita ce ayar da ake kira ayatul huquqil ashara, aya da ta ƙunshi haƙƙi daidai har guda 10. Na farko haƙƙin Allah da Allah ke wa abdullah wa la tushriku bihi shay'a, haƙƙi ɗaya kenan. Na biyu wa bil walidayni ihsana. Na uku wa bidil qurba. Na huɗu wal yatama. Na biyar wal masakin. Na shida wal jari bil qurba. Na bakwai wal jari junubi. Na takwas was sahibi bil janbi. Na tara wa bil sabil. Na cikon goma wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Haƙƙi ɗaya har guda 10. Sai ta fara da mafi girman haƙƙi shine haƙƙin Allah ta'ala. Wa abudullah, ku bauta ma Allah, wa la tushriku bihi shay'a, kada ku shirkanta shi da wani, kada ku sa masa abokin tarayya na wani abu. A nan gurin wannan jumla guda biyu, wa abudullah da wa la tushriku bihi shay'a, jumlolin nan guda biyu kamar suna fayyace mana ma'anar kalmar shahada, domin kalmar shahada ta shafi la ilaha illallah. Wato kenan wala tushriku bihi shay'a daidai take da la ilaha, wa abudullah daidai take da illallah. Ina ba da mun. Sannan faɗin Allah ta'ala wala tushriku bihi shay'a, kar ku taranya shi da wani abu, shay'an wani abu ko wani ne. Lafazin shay'an na kira ne, wato kalma ce da ba ma'arifa ba, domin da an zo yin ta'arifin ta da sai a yi ta'arifin ta da ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta'arifi kamar idafa ko kuma alif da lam, kamar a ce ashay bil alif wal lam, amma tun da aka ce shay'an ta zama na kira. To ga ka'ida kuma shine na kira idan ta zo cikin jerin zance da korewa aka yi ko kuma hani aka yi, hukuncin ta shine umumin al'umum, wato gamewa. Da Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, kar ku shirkanta shi da wani abu ko yaya ne, ko min kankantar sa ko min girman sa. Kar ku sanya ma Allah kishiya, ko da kishiyar nan kuna tunani cewa yana da matsayi a wajen Allah, ko da annabi ne, ko da mala'ika ne, ko da manzo ne, ko da wali ne, Salihin ba. Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin wani ya zama kishiyarsa cikin mala'iku ko cikin mutane ko cikin manzanni ko cikin annabawa ko cikin salihai ko cikin aljanu. Dukkan abin da ba Allah ba bawa yake ga Allah bai kai matsayin ya zama kishiya ga Allah ba. In kullu man fi atir rahmani abda, ba wani abin da ke cikin sama ko kasa ba sai ya zama abdu a wurin Ubangiji. Shi Allah ne shi ne ma'bud shi kadai, sauran abin da ba shi ba kuma ya zama abdu. Shi Allah ne shi ne rabbu shi kadai, sauran abin da ba shi bai zanto marbu. Wai dole sai kun buɗe da yawa ta yi kara. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sai Allah ce wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu kuma ku kyautata musu. Al walidai uwa da uba. An gane ku? Ku kyautata musu. Wato Allah haƙƙinsa shine bauta, haƙƙin iyaye kuma shine ihsani gare su. Yana cikin ihsani ciyar da su, yi musu sutura, tanadar musu mahalli da za su zauna, kiwatan lafiyar su, kula da bukatunsu na larurar rayuwa na tilas. Wannan yana daga cikin ihsani zuwa ga iyaye, wanda ya zama wajibi kowane ɗa ya yi wa iyayensa, ko da kuwa su ba musulmi ba ne ba, suna da haƙƙi a kanka na ihsani gare su, suna da haƙƙi a kanka na kai musu da'a, kai musu biyayya cikin abin da ba sabawa Allah ba ne, ba kuma sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Amma idan uba ko uwa suka yi umarni da abin da yake saban Allah ne, ba a yi musu da'a, ba a musu biyayya. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti, ba za a yi musu da'a. Amma cikin abin da duk ba saban Allah ba ne ba, ya zama wajibi ne musu da'a. Wa bil walidayni ihsan. Na uku, wa bizil qurba, sannan ku yi ihsani zuwa ga dangi makusanta. Wato danginka suna da haƙƙi a kanka gwargwadon kusancin su. Mutum yana samun kusanci, haƙƙinsa na ƙarfafa. Ina fata mu kaga wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda kuke uba ɗaya suna da kusanci a kai sama da wanda kuke uwa ɗaya. Wanda kuke uwa ɗaya yana da kusanci da kai sama da wanda za a ce da babanka da baban shi uwa ɗaya uba ɗaya, wato ɗan ammi ko ɗan khalinka wanda yake da mahaifiyarka da mahaifiyarsa, ko da mahaifiyarka da babansa, ko da babanka da mahaifiyarsa, a ce uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Wato dangi suna da haƙƙi a kanka, al'aqrabu fal aqrab, mafi kusanci sannan mafi kusanci sannan mafi kusanci. In ya zanto abin da za ka yi ihsani da shi zai game duka danginka gaba ɗaya, in ma saboda ba su da yawa ko kuma kai ɗin kana da yalwa da yawa, to kowanne sai ka yi masa gwargwadon hali. Ba a ce ka yanke wa kowa talauci ba, don ba mai yanke wa bawa talauci ne. Ba a ce kowa ya zauna daidai aiki ka ciyar da shi ba, abin da aka ce ihsani. Wanda ke neman makaranta ka taimaka masa, wanda ke neman aiki ka taimaka masa ya samu. Da kwazon sa kai tallafawa ce taka. Da duk lokacin da aka ce taimaka ma wani, abin nufi ya yi biyu bisa uku sai ka kara sa masa ne ɗaya bisa uku, ko ya yi rabi ka kara sa masa rabi. Amma mu a ƙasar Hausa ba haka saba ba, haka muka saba. Idan an ce taimaka mu, ma'ana ba zan yi komai ba, in zauna kawai kai mai kaɗai. To wannan ba shi ne mafhumin taimakawa. Wa bizil qurba wal yatama wal masakin. Wal yatama wato marayu su ne dukkan ya'ya da suka rasa uba kafin su kai gaba daga wannan shi ne ake kira maraya. Suna buƙatar ihsani, suna buƙatar kyautatawa. Wal masakin da talakawa. Lafazin almiskin ana nufin marashi, sawa'un kana zakaran aw unsa. Za ka ce rajulun miskin aw kuma imra'atun miskin, ba a cewa imra'atun miskinatu.
Na'am.
Dukkan sa min ma yastawi fihi muzakkar wal mu'annas. Kun gane da kyau? Al-miskin shine marashi, allazi la mala lahu fa askanahu al-faqr, wato talauci ya dan kuma da shi, talauci ya zauna da shi, shine al-miskin allazi askanahu al-faqr an al-ard. Wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi, da makwabci wanda yake dangi da kuma makwabci wanda yake manisanci.
Makwabci manisanci, makwabcin da babu dangantaka ta jini a tsakanin. Sahibi bil janbi, malamai sun yi masa fassara. Waɗansu malaman sun fassara shi da matar da aure, waɗansu malaman sun fassara shi da abokin tafiya. Ka shiga mota daga nan zaka Zaria ko Kaduna ko Katsina, sai mota ta haɗa kai da wani a tashar. Wannan mutumin da mota ta haɗa ko wajen tafiya, ko kuma a'a ka kama hanyar dokin ka shi ma ya kama hanyar dokin sa, ko da jakin ka shi ma da nashi, ko da alfadarin ka shi ma da nashi, mutumin da duk hanya ta haɗa ku akan kowane irin nau'i cikin kayan sufuri, shi ne ake kira as-sahib bil jam. Yana da haƙƙi akan ka gwargwadon awannin da kuka yi kafin ku rabu. Ka tuna ku kila daga nan kuka haɗu, kafin nan ku taɓa haɗuwa ba, kila daga nan kun rabu za ku sake haɗuwa ba, amma tare da haka a musulunci yana da haƙƙi a kanka. Wa bin sabil, da kuma matafi da ya biyo ta garin ka gudurin sa ya kare. Na goma, wa ma malakat aymanukum, da kuma abin da daman ku ya mallaka, su ne ku yanki, su ne wato ainihin bayi maza ko mata. To wannan ita ce ayatul huquq al-akhirah. Mahallin shahid a cikin ayar sai aka fara da mafi girman haƙƙi, shine haƙƙin Allah. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, al-aya. Wato kaga a cikin ya ce al-aya, ma'ana karanta ayar zuwa ƙarshen ta, kamar yadda muka bi ta kadiran wani akmil al-ayata ila akhiriha, ko ikra al-ayata ila akhiriha, ko duka abin da zaka kaddara wanda zai baka ma'anar abu ana nufin cikon ayar zuwa ƙarshe. To amma idan ya ce al-aya, wato ta fi aya ɗaya. To wannan kuma ya sai ya dakata a nan gurin, ya ce al-ayat, ayo zuwa ayoyin, zuwa ƙarshen ayoyin. Lafazin al-ayat ko yana fara daga 3 har ya zuwa 10, har ya zuwa sama da 10, duk za ka suna mai al-ayat. To idan haka ne, kila wani zai iya cewa a Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya kansa da gafara, da ya faɗi al-ayat ya shiru, shin yana nufin tun daga nan gurin har zuwa ƙarshen sura, suratul An'am? Domin zai iya ɗaukar wannan ma'anar al-ayat.
Mm.
Sai malamai suka ce abin da yake nufi daga nan gurin zuwa ƙarshen ayar da take da alaƙa da wannan, domin ayoyi ne guda uku wanda suka ƙunshi wasiya ɗaya ɗaya guda 10.
Na'am.
Kar ku manta wancan haƙƙi 10 muke magana, nan kuma wasiya ɗaya ɗaya, wasiya guda nawa?
10.
Guda 10. Shi ne Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Wato na farko kenan, kada ku haɗa Allah da Allah tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da wani. Daga nan har yi zuwa ƙarshen ayoyin guda uku. Ta farko ya kare ta zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun, ta biyu ya kare ta zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, ta ƙarshe ya kare ta zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Ta ƙarshe ta tattaqun, ta tsakiya tadhakkarun, ta ƙarshe tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ina fata mai
Na'am.
mahallu shahid a cikin ayar dangantaka ta farko inda daga nan ya tsaya, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da wani wajen mutum. قال ابن مسعود، عبد الله بن مسعود يتي من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وآله وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا إلى قوله وأن هذا صراطي مستقيما الآية. عبد الله بن مسعود ya ce dukkan wanda yake son ya ga wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam allati alaiha khatam, wanda akan sa ya sanya hataminsa, ya sanya tambinsa a kai, bal yaqra qawluhu ta'ala, ya karanta faɗin Allah ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, har ya zuwa ƙarshen wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun. Wato kamar wasiyya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya ba shi ita shi da al'umma, domin abin da aka yi wa annabi umarni da shi, umarnin ya shafi sauran al'ummarsa, kamar yadda abin da aka hana shi, hanin ya shafi sauran al'ummarsa. Sai.
Sai fa abin da dalilai suka nuna khususiyya ɗinsa sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da dalili ya zo aka nuna an keɓance annabi da shi, to sa'ilin nan ne za a fitar da sauran ɗaiɗaikun al'umma. Amma idan babu wani dalili na khususiyya, to ana ɗaukar abin akan ya shafi annabi kuma ya shafi al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta take a nan gurin. Ni da nake son ka kawo min da ka. Ni so nake wai a kawo min da ka. Bismillah malam, kai tunda daga Maiduguri kake. Kila kana da tilawa kenan. Eh?
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم.
Karanta, karanta, je ka kawai karanta ko ma menene.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
To kaga wanda ya zo daga Maiduguri ma kuma to sauran kuma wanda
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم.
Ga alama dai ka haddace, kawai mutane sun yi shiru ne duk suka rikita ka. Yana da kyau da irin waɗannan a riƙa haddace su jama'a, musamman waɗannan ayoyin da muke bin su haka aya aya, yana da kyau mutum ya haddace. Da hadisi hadisi yana da kyau mutum ya haddace, sai ga mutum ya haddace kitabut tauhid. Duk inda aka yi darasi na farko kafin a zo na biyu ya kamata ka haddace nusus din wannan. Ya an yi na biyu kafin a je na uku ka haddace nusus din da aka yi, sai ga ma'anar su ta riƙe, ko kuma ka riga haddacewa kafin a zo darasi din. Sai da an zo darasi idan aka ɗora ma ma'anar sai ka ji ya tsaya tsaf, dama ka riga ka haddace nasu. Ina fata an fahimta. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Shikenan wasiya guda 10 ta tabbata. Wasiya ta farko, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku hada Allah da wani abu cikin bauta. Kaga sai aka ce shay'an domin ya shafi kowane irin abu, abu mai hankali ko mara hankali, abu mai daraja ko mara daraja, abu babba ko wanda yake ba babba ba, abu kowane iri ne, Allah tushriku bihi shay'a. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyaye kamar yadda muka faɗa a can gurin. Na uku, wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum, kada ku kashe ƴaƴanku saboda talauci. Nahnu narzuqukum, mu ne za mu arzuta ku, mu ne muke arzuta ku, wa iyyahum, tare da su. Wato a can cikin suratul Isra'i kuma sai Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Anan narzuqukum wa iyyahum, a can narzuquhum wa iyyakum. To bambanci a nan gurin shine magana ta cewa wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe su saboda talauci, min ɗin nan sababiyya ce, ai bi sababil imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan ku talaucin da kuke ciki. Dan ta iya wa uba na cikin halin kakanika yi ga matarsa da juna biyu, ko yana da mata biyu dukkan su da juna biyu, shi ko abincin yau ma da yaya aka kare, balantana ga waɗansu baki guda biyu suna zuwa. To kaga a nan yana yunkurin kashe ɗan ne saboda talaucin ɗan ko saboda talaucinsa shi? Saboda nasa talaucin. Shi yasa Allah ce nahnu narzuqukum, mu za mu arzuta ku ko iyayen, wa iyyahum, da su ƴaƴan da za su. Karka damu da talaucin naka ne yanzu, za mu arzuta ka da abin da zaka ci da abin da zaka sha, kuma za mu arzuta yara. To ta iya yiwuwa kuma wani lokaci ya zanto kai kana da daidai naka, amma gani kake idan aka haihu to hannu zai yawa a ƙwaryar. Da haka da matarka ta ɗauki juna biyu hankalinka a tashi.
Ba ka son ta haihu, kai kana ganin yanzu naka dan albashin ya ishe ka, albashinka da allowances ɗinka ya isa, ko naka da ya'ya biyu ya isa, kar a ƙara na uku, idan an ƙara na uku za a shiga masifa. To wani sai ya yi ƙoƙarin hana haihuwa saboda wannan, ko ya kashe ɗan saboda wannan, ko kamar yadda mutanen jahiliya suke yi kenan. To sai Ubangiji ta ala ce wala taqtulu auladakum khashyata. Kaga bayan yanzu babu talaucin, amma jin tsoro kake idan yaron ya zo me zai zo? Talauci zai zo, shine khashyata imlaq. Da haka a nan sai aka fara da yaron, nahnu narzuquhum, mu za mu arzuta su ƴaƴan, sai aka fara da su tunda su kake jin tsoron talaucin su, wa iyyakum, da kuma ku iyayen. Wato kaga alqur'ani ko ina kaga kalma tana da amfanin ta. Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabul fawahisha, abu na huɗu kenan. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kar ku kusanci alfasha wadda ta bayyana da wadda ta koyi. To menene lafazin alfawahish? Alfawahish jam'i ne na kalmar alfahisha. To dangane da alfahisha malamai sun yi maganganu daban-daban. Waɗansu malamai suka ce alfahisha shine dukkan wani aiki na laifi wanda muninsa ya kai matuƙa. Zina tana ciki, luwaɗi na ciki, kisan kai na ciki, fashi da makami na ciki, duk wannan na cikin mai fawahish. Dukkan abin da yake wato muninsa ya kai matuƙa. Ina fata an fahimta. Ma tanaha fil qubhi min al ma'asi, kullu ma tanaha fil qubhi min al ma'asi fa huwa fahisha. Haka waɗansu malamai suka ce. Magana ta biyu, maganar malaman da suka taƙaice fahisha da nau'in zunubai guda uku. Abu na farko, mutum ya nemi matar babansa kamar yadda 'yan jahiliya suke, ko ta hanyar aure ko fasikanci. Allah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila. Na biyu, zina. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Na uku, luwadi, neman maza kenan. Annabi Lutu alaihi salam ya faɗa kamar yadda Allah ya kaito, ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Yanzu za ku rinka zakewa alfasha irin wadda kafin ku waɗansu mutane ba su riga ku ba. Sai suka ce kun ga a nan waɗannan laifuka guda uku kowanne ya ambace shi da sunan alfasha. Ashe kenan guda uku nan su ake kira da suna alfasha, sauran wanda ba su bai zama alfa, sai dai a kira shi da suna munkari. Shi yasa aka bambance inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sai aka bambance tsakanin alfasha da almunkar. Ina fatan kun fahimta. Ala kulli halin, zance dai wanda yake yafi daidai, lafazin alfasha shine dukkan abin da ya kai matuƙa wajen muni, wanda zina na ciki da nassin alqur'ani, luwatsi na ciki da nassin alqur'ani, haka kuma wato ainihin mutum ya nemi matar mahaifinsa kuma yana ciki. Duk wannan ya kai matuƙa wajen muni, da dukkan sauran dangin al'amuran da ya kai matuƙa wajen muni. Allah ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wato abin da ya bayyana da abin da ya koyu. Abin da ya bayyana wato alfasha ta fili, abin da ya ɓoyu irin wanda mutum ya ɓoye. Alfasha duk ɗaya ce, da kaya a ɓoye da kaya a bayyana, duk kowanne akwai me, akwai laifi a ciki, akwai muni. Duk da cewa akwai hadisai da suke nuna cewa yi a bayyana ɗin na ƙara na sa wato wani zunubi ya samu mutum sama da in ya ɓoye, amma ba a nuna kuma dan kaya ɓoye baka da laifi ba. Kuna fahimta da kyau? Don manzon Allah ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahiruna, dukkan al'ummata ana sa musu ransu zanto warakakku kubutattu daga laifin da suka yi, illal mujahiruna, sai masu bayyanawa a fili, wanda suke alfahari da cewa su mazinata ne, a zo a gansu, wanta farkarsa ce, wance budurwarsa ce, wance kaza ce, wance ya gama da ita, wance ya gama da ita, yana kididdigawa ma yana nuna jarinta da alfahari da cewa shi cikakken mazinaci, ya san wance, ya san wance, ya san wance, ya san wance. Me yasa wannan yake da muni? Kasancewar kayi zunubi zunubi ne, kuma yanzu kana tallatawa mutane su kenan, babu wani alama na nadama ta tare da kai. Allah ya tsare. Alfawahisha ma zahara minha wa batan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, raddi ake yi wa mutanen jahiliya, saboda su a jahiliya a da wato abin da yake laifi a zina a gane kana yi, amma in ba a gane ba babu laifi. Idan mutum ya yi ƙoƙarin sa ya ɓoye wannan babu laifi.
Amma in har an gane shi da laifin, sai Allah ya nuna da na boyen da na bayyana duk menene. Wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan. To kaga a nan ba a ce kada ku aikata alfasha ba, sai aka ce kada ku kusanci alfasha. Ma'ana dukkan abin da zai kusantar da kai zuwa ga alfasha shi kansa haramun ne yin wannan abu. Kamar kallo, kaga na iya bayuwa zuwa ga alfasha. Kamar ke bantuwa da kai daga kai sai mace, ba muharramar ka ba matarka ba, a wurin da babu kowa sai kai sai ita, wani abu na iya faruwa jama'a ba su sani ba. Irin wannan keɓantuwar na iya gadar da mutum ya zina don kusantar junan yayi yawa, da sauran dukkan abin da zai kusantar, kamar yin abokanta da mutanen da suke shahararrun mazinata ne. To dan ana jin tsoron su ma kada wannan abin kai ma ya shafe ka, kar su harbe ka da cutar su. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce matsayin mai zunubi da wanda baya yi kamar wanda yake da cuta ne irin wanda ake ɗauka da wanda yake lafiyayye. Zaman lafiyar wannan lafiyayyen shine kar ya cakuɗa da mai cutar da a iya ɗaukar ta, da mai cutar da akwai aduwa ta tare da ita. Kamar yadda zaman lafiyar wancan da baya zunubin kar ya cakuɗa da mai wannan zunubin, dan cakuɗuwarsa da shi mafi ƙarancin abin da zai jawo maka illa ka daina kyamar abin. Tun da kana kyama yanzu sai zanto me, domin taron ka da shi ya nuna baka kyama. In kana kyama ba za ka ba zai zama abokin ka ba na kus da kus a rinka ganin ku koyaushe ko da ko baka yi. To kaga a nan mafi ƙarancin illa da zai maka kenan. Kamar yadda suke cewa wai aqallu ma fi wuqu'i dhi'bi fi ghanamin in lam yusib ghanamaha an tanfira al-ghanam. Karamar illa da kura ke yi in ta shiga garken tumaki, in ma bata kama ko ɗaya ba to ta fasa maka garken, yanzu sai ka je nema. Ko ba haka ba? Don kowace tunkiya ta yi nan wannan ta yi nan, yanzu sai ka tafi cigiya kuma ko da bata ci kowace ba. To mafi ƙarancin illar da mai zunubi zai maka shine ya sa ka daina ganin girman laifin bayan ko da kana ganin girman sa, duk da ko cewa baka riga ka fara ba. Wala taqrabul fahisha ma zahara minha ma batan. Na biyar, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Wato ainihin kada ku kusa, wala kar ku kashe rai irin rai wanda Allah ya haramta kisanta illa bil haqq, sai da hanya ta gaskiya. Rayuka waɗanda Ubangiji ta'ala ya haramta kisan su nau'ika ne guda huɗu. Na farko dai rai na mummuni wanda yake bai aiwatar da abin da za a iya kashe shi saboda shi ba. Ba magidanci ba ne da ya zina, ba wanda ya kisan kai ba ne, ba wanda ya ridda ba ne, mummuni ne warkakke baya da wani laifi, haramun ne kashe wannan mummunin. Na biyu, kafiri da ake zaman amana da shi, wato azzimmi kenan. Na uku, kafirin da aka yarjejeniyar tsagaita wutar yaki da shi. Na huɗu, kafirin da ka ba shi zaman, wato ka ba shi lamuni da tabbaci na ya zo ƙasar ku ya yi kwanaki kaza ya koma, kuma aka ba shi izinin ya zo zai wannan kwanakin, ya zo cikin wannan kwanakin wani masa ta'addanci ya kashe shi, wannan haramun ne. To duk wannan na cikin nafs allati harrama Allah. Wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq. To kaga a nan gurin yadda addinin musulunci ke kare rayuka, wato hatta rayukan kafirai addinin musulunci na karewa. Irin kafirai a kare musu rayukan. In ka ga an ce an kashe kafiri to bai tantance za ba kare masa abin nan ba, ba na amana ba ne ba, zimmi ba ne ba, kaza ba ne ba, kaza ba ne ba. Wannan ko mu ne idan yayi wani abin da za a kashe shi kuma za a kashe shi. Kaga addinin musulunci addini ne na adalci ba na zalunci ba. Ina fata an fahimta. Wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq zalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Wannan shine abin da Allah ke muku wasici da shi dan ku zanto masu hankali. An gane ko? Zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Sai kuma Allah ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanyar da ta dace. Illa billati hiya ahsan, sai ta hanya da take mafi kyau, hatta ya bulga ashudda, har ya zuwa lokacin da zai kai girman sa. Wato kaga a nan gurin abu na nawa kenan? Na shida kenan? Shine haramta dukiyar maraya. Dukiyar maraya haramun ne mutum ya kusance ta ta hanyar ci ko ta hanyar almubazzaranci ko lalatarwa. Ba zai kusance ta ba sai ta hanya mafi kyau. Hanya mafi kyau shine ka tsare masa, ka riƙe masa. Hanya mafi kyau shine kai masa kasuwanci da ita dan ka haɓaka masa ita.
Idan ka ɗauki dukiyar maraya kana masa kasuwanci da ita, kana ɗaya cikin halaye ne guda biyu. Imma ya zanto kai mawadaci ne, kana da jarinka da abincinka ya wadace ka. To a nan gurin abin da ake so ka yi masa kasuwanci din fi sabilillah idan Allah ya baka lada. Duk abin da aka samu na riba ba za ka ɗauki wahalar ka ba a ciki. Na biyu, idan ko ya zanto kai kanka talaka ne, kila ma baka da kokobo, yanzu dukiyar marayan aka baka ka gudanar masa da ita. To a lokacin nan sa'ilin da duk aka samu riba ya halatta ka wari ko a ware maka daidai wahalar ka a cikin ribar nan a baka. In ba a samu riba ba, maraya bai samu koko ba, kuma baka samu koko ba. In an samu riba, a kintaci daidai abin da ya dace wahalar ka a baka. Wannan ya halatta. Inna Allah ta man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda ya kasance mawadaci falyasta'fif, to ya kame kansa. Kar dan kai masa kasuwanci kuma sai ka ci, kar dan kai masa kwadago, dan kai masa leburanci, dan kai masa noma, dan ka haɓaka masa dukiya ka ce sai ka ci wani abu a ciki. Falyasta'fif. Amma wa man kana faqiran, wanda yake talaka fa falyakul bil ma'ruf, ka kar ya zalunci. Ka kwatanta in kai ne wane ya maka hidima kaza a cikin dukiyarka aka samu kaza, nawa ne zaka bayar? To sai ka ɗauki daidai wannan abu. Kar ka yi son kai dan wani baya ganin ka, abin da naira 100 za a ɗauka ka ɗauki 120 ko 130 ko da 50. Abinda 1000 ya kamata a ɗauka ka ɗauki 1200 ko da 300 ko da 400 ko da 500. Mala'iku suna ganin ka sun rubuta, kuma Allah na ganin ka. Za ka ɗauki bil ma'ruf, ai bima huwa muta'arafun alayhi fi urfikum, abin da yake muta'araf, wanda ya aiki iri kaza nawa ya kamata a bashi yadda aka saba yi a garinka, wannan abin shine zaka ɗauka. Shine illa billati hiya ahsan. Mutum zai riƙe masa hatta ya bulga ashudda, har ya kai matuƙar girman sa. Menene ashudd? Malamai suka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce in ya kai shekara 17 ma'ana ya zama baligi. Waɗansu suka ce sai ya kai 25, waɗansu suka ce har sai ya kai shekara 40. Dan suna ganin kamar a cikin Qur'ani an faɗi waɗansu annabawa walan ma balaga ashuddahu wastawa ataina kuma ilma, kaga balaga ashuddahu ma'ana ya kai shekara 40 kenan sannan aka bashi annabta. Haka waɗansu malaman tafsiri suke, waɗansu dai suka ce ashudda a shekara 25. Da Abu Hanifa ya ce idan kuka matsa kuka ce sai kai shekara 40, dan shekara 25 mutumin da ya iya yin jika kuma shi ko hana shi dukiyarsa. Amma dai abin da yake zance mafi inganci shine abin da Imam Malik ya tafi akai, cewa ashud abu guda biyu ake buƙata, ga mutum ya balaga gashi kuma ya zama kimtsatse shiryayye. Mutumin da ya balaga bai zama kimtsatse ba, ko shekararsa 25 ko 30 ba za a ba shi dukiyarsa ba. Mutumin da kuma yake kimtsatse shiryayye amma bai kai baligi ba, dan za ga wani yaron Allah ya bashi natsuwa irin ta manya tun yana yaro ƙarami, amma bai kai baligi ba, shi ma ba za a bashi dukiyarsa ba, har sai mutum ya zama ya balaga sannan kuma gashi kimtsatse. Dan shine abin da Allah ya nassanta cikin suratul Nisa, wa butul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru ila akhirih. Allah ce wa butul yatama, marayu ku jarraba su, hatta idza balagun nikaha, har zuwa lokacin da suka balaga. Kaga ba sharadi na farko kenan. Fa in anastum minhum rushdan, in kun hararo kimtsuwa da shiriya ta tare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku mika musu dukiyarsu. Kaga kenan ko da sun balaga, idza lam tu'anisu minhum rushdan, idan har ba ku sami shiriya ta tare da su ba, to ba za ku ba su kenan. Ina fata an fahimta. Sai an hararo shiriya ta tare da su sannan a ba su. To shine hatta ya bulga ashudda. Na bakwai sai Allah ya ce mai waful kaila wal mizana bil qist, ku cika mudu, ku cika sikeli ta hanyar adalci. Alkail dukkan abin da ake awo da shi, sawa'un kwano ne, kowane irin abu ne wanda aunawa ake a kan fato haka. Kaga ciki akwai tiya, akwai kuma abin da bai kai tiya ba kamar rabin kwano kenan. Sannan ga ciki akwai mudannabi kuma, sannan akwai kaza akwai kaza wanda sunan sa na canjawa daga gari zuwa gari. Duk wannan kowanne yana ansa sunan mai alkayl. Almizan shine abin da duk ake aunawa ta hanyar nauyi, tun daga abin da za a kalla ta hanyar gram ko kuma a zo kilogram har zuwa abin da ya sama, shine almizan. To dama abubuwa ta hanyar sayar da su sun kasu ne kashi huɗu: imma abin da ake aunawa da kwano, imma abin da ake auna nauyinsa ta hanyar sikeli, imma abin da ake auna tsawonsa ta hanyar tape, kamar me Yadi da atamfa da sauransu. Imma abin da ƙirga shi ake a kalla, kamar da ake kasa dankali, kaga kashi kashi. Shi wannan ai ba kan sikeli ake dora ba, kasawa ake a kasa, sai mutum a ce wannan kowane kashi kaza ne, ya zaɓa ya biya. Ina fata an fahimta. To kowanne da abin da ake so ka yi adalci a ciki. Awful kayla wal mizan bil qist. Idan abin mudu ne, ka cika shi. Idan abin sikeli ne, ka saki sikelin yadda ya dace kai, yadda ba za ka cutu ba kuma ba za ka cutar da wani ba. La darara wa la dirar. Idan abin kuma awo ne na tape, kar ka yawa mutum wayo, ka dan lankwasa hannunka ta yadda bai gane ba, ka rage masa inci 2 ko inci 3 cikin yadinsa. Haramun ka ce idan kai haka. Idan abin na kashi kashi ne kuwa, to kowane kashi ka yi shi, in ƙanana ne duka su zama ƙanana, in manya ne duka su zama manya. Kar ka zo ka sa 'yan ƙanana daga ƙasa, sai ka sa manya guda uku daga sama. Idan mai saye ya zo sai ya ga mai rusa rusa, sai ya bayan ya biya kuɗi ya fara kwashewa, sai ya ga daga ƙasa mai ƙanana. Wannan haramun ne cikin addinin musulunci. Ko kuma ya kasance daga sama ka sa masu kyau, daga ƙasa ka sa marasa kyau. Wannan duk haramun ne cikin addinin musulunci. Ya kamata idan ka sayo hajarka, ka sayo dankali, dankali ɗan Hausa ko dankalin Turawa, ka sayo doya, ka sayo rogo irin namu na gida, ka sayo gwaza ko makani, ka zo zaka sayar da shi ta fuskar kashi. Ya kamata ya zanto nau'i ne guda uku. Ga manya-manya, sai kai kashin su daban kuma ka ba su farashin su daban. Ga 'yan ƙanana, sai kai kashin su daban kuma ka ba su farashin su daban. Ga kuma lalatattu waɗanda sankara ta fara cin su ko sun fara lalacewa ko sun fara rubewa, sai kai kashin su daban kuma kai wa kowa bayani. Kaga wannan manyan kashin su naira 500 ne. Kaga waɗancan 'yan ƙananan mili-mili ɗin can, kashin su kuma naira 300 300 ne. Kaga wancan wanda suka fara rubewa ɗin can, kashin su 250 ne ko 150 ne ko naira 100 ne. Wallahi sai kaga Allah ya sa maka albarka ce. Wani zai zo ga manyan baya da kuɗin su dan shi talaka ne, wancan yake so ya je ya gyara, ko kuma yana da kuɗin amma irin masu makoɗin nan ne na bala'i, sai ya je sai mai arahar. Ba haka ba ne ba? Da zaran kai haka sai kaga Allah ya sanya maka albarka cikin al'amuranka. Amma ka duba irin zaluncin da muke, wai har ya zama kai, har ya zama ma karin magana a cikin Hausa, kaji an ce kashin dankali. Ma'ana manya a sama, yara yan ƙanana a ƙasa kenan, kashin dankali kenan. Ma'ana kowa ya yarda haka ake yi, da malami da wanda ba malami ba, da wanda ya karatu da wanda yake jahili bai karatu ba, kowa yadda haka ake, kuma ana ganin hakan ya dace kuma babu komai. Wallahi tallahi zalunci ne. Haka idan kana sayar da lemo, haka ya kamata ka yi: ka ware masu kyau, ka ware marasa kyau, ka ware manya, ka ware ƙanana. Wanda ya zo ƙanana kake so, kowane kilo kaza ne. Manya kake so, kowane kilo kaza ne. A'a, wanda sun dan fara rubewa a cikin su akwai rubabbe, akwai kuma ka iya cin sa'a wanda ba rubabbe ba, to shi kuma kowane kilo kaza ne. Da ka haka sai ga Ubangiji da Allah ya sa maka albarka, kuma abin za ga yafi saurin karewa. Amma ina amfanin ka zo ka cakuɗa wa mutane mai kyau da mara kyau, ka cakuɗa wa mutane manya mana da yan ƙarami, musamman idan abu na cikin kwando, aina aka fi damfara. Duk yan ƙanana da marasa kyau ake sa a ƙasa. Wai dan tsiya ma sai ka samu kuma a cikin kwandon an sa ciyawa, an sanya tsumma, an sanya gammo, daga sama kuma sai a sa dankali haka, ko a sa tattasai, ko a sa tumatiri, ko a sa lemo. Sai in kaga kwando cikakke yayi tsiri, sai an zo ana juyewa a leda, sai ga kasan duk tsumma ne. To irin wannan mai lemon, ko irin wannan mai dankalin, ko irin wannan mai doyar, mace ne ko namiji, wallahi inda za ka yi shekara 20 kana bin titi, sai ya ga shi ne dai auren har yanzu bai ci gaba ba. Dan Allah ya shirya albarkar abin. Ya sayar da lemo, ya sayar da lemo har tun yana saurayi har ya tsufa lemo ke sayarwa, kuma har yanzu ba da rumfar kirki. Wata rumfa ce wadda ba ta kare shi daga sanyin hunturu, ba ta kare shi daga ruwan sama. Babu albarka a cikin abin, ba gaskiya. Shine yadda rayuwar mu muke ciki. Ka jarraba gaskiya ka ga taimakon da Allah zai maka, ga yadda Allah zai sanya albarka cikin al'amuranka. A samu kai kaɗai cikin yan lemo ka yi tawaye ka ce kai gaskiya za ka yi daga yau. A samu kai kaɗai cikin masu dankali ko doya ko makani ko gwaza ko dukkan menene, ka yi tawaye ka ce kai daga yau gaskiya za ka yi, ka gani. A kwanaki mun je Jos da wani, sai nake nuna masa wani a wani shago a nan abin nan, a nan unguwar Rogo, wata 'yar kasuwa ce karama wajen masu sayar da tattasai da tumatiri. Mutane masu sayar da kayan miya a wajen Alal akalla za su kai 10 ko sama da haka ko ƙasa da haka da kaɗan. Amma ga wani mutum mai kanti guda ɗaya an yi layi, duk can waɗancan ba kowa a wajen su. Amma wannan yara, wallahi yara ake turowa da kwanuka suna yin layi, da robobi suna yin layi. Sai na tambayi ɗan unguwar na ce me ya sirrin wannan? Sai ce shi ka'idarsa ko mun ƙarancin kuɗin ka zo zai baka. Ma'ana akwai waɗanda su suke kashin su babu kasa da ₦5, to shi kashi kashi hannun ₦1 akwai. Ka duba dan Allah wannan. Wallahi kuma dan rashin hankali suna nan a zaune suna kallo, can ana layi su kuma suna rashin hankali. Wallahi. To kun ga yanzu a nan gurin yadda muke wajen taron nan, yadda muke wajen taron nan, abin da ya sa kuwa ga ana ta karatu mun kasa kawo juyin juya hali a nan ƙasar. Yanzu a nan ne kawai muka sha bamban da sauran. Yanzu nan gurin idan an tashi cikin kunan din akwai mai lemo din, akwai mai ayaba din, akwai dan boko din, akwai dan kasuwa din, akwai mai kayan miya, akwai mai kowa. Amma idan je sai ya saje da sauran ba bambanci. Ta fuskar mu'amalan ba a gane a wannan yana zuwa karatu, wannan baya zuwa karatu. Illa 'yan kaɗan daga cikin mu suke kokartawa, ba su kai 1 cikin 10 ba wanda suke kwatantawa, ko cikin jami'an gwamnati, ko cikin 'yan bokon, ko cikin 'yan kasuwan, ko cikin ma 'yan menene. 'Yan kaɗan ne masu kwatanta wanda a ce a ai wani kan gaskiya Ustaz ne, in ya ce kaza kaza ke da ba magana. Kawai mutum idan shi ma sai ya saje da sauran. Bambancin kawai shi yanzu yana zuwa wajen karatu, shi yanzu Ahlus sunna ne, an riga an san shi, ba ruwan shi da kowace irin bid'a. Wallahi idan za mu yi alkawali daga yau mu gani daga nan zuwa wata 3 in ba mu kawo canji ba, nan ba ba wakilin da babu a nan wurin. Akwai wakilin teloli, akwai wakilin kafintoci, akwai wakilin yan boko, akwai wakilin yan kasuwa, akwai wakilin yan Arabiya, akwai wakilin malaman makaranta, malamai na sakandare, malamai na firamare. Wallahi idan muka tashi nan muka alkawali tsakaninmu da Ubangiji, kafin nan kafin shekara sai mu kawo juyin juya hali. Duk wanda yake tare da mu wajen aiki ko ya canja ko sai a ji gaba ɗaya, sai wani ya dawo daga wajen aiki ya ce kai da Allah wani malami shi kadai masifaffe ya dame mu a makarantar mu, ce wallahi mu ma a layin mu ɗin nan na yan yadi wani ustazu shi kadai ya hura mana wuta. Sai wani zo ce shi ma cikin kafintoci an samu wani ustazu kuma shi ma kawai magana kaifi ɗaya ce. Sai wani zo ce cikin makanikai haka, idan ka turo, idan direba ya zo babu yadda za a yi magudi da shi, wannan makanikin bai isa ba ya cewa a ƙara kuɗi akan wani kaya ko su faya parts da babu a ce a sayo dan dai a haɗa kuɗi a cuci mai mota. Za mu iya yin wannan. Magana ce ta commitment. Idan akwai iltizami ta tare da mu, idan mun yi alkawali tsakaninmu da Ubangiji, mun yi mubaya'a ga musulunci, kuma so muke mu kawo juyin jihali, to za mu iya yi. Amma in ba haka ba, sai dai masu wa'azi su yi ta yi, masu kabbara su yi ta yi, masu cewa Allah saka da alheri su yi ta yi, kuma ƙarshe ba a samu canji a cikin gari ba. Ku daure, ku daure mu kawo canji, ku daure mu yi juyin juya hali. Hatta ya bulga ashudda wa awful kayla wal mizana bil qist. Sai Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ai wata jumla ce wadda ba ta da alaka, abin nan kamar jumla ce itiradiyya kafin a je a ci gaba. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Me ake nufi da la nukallifu nafsan illa wus'aha? Ta iyawa ina sayar da abu mudu mudu ₦50 50. Wannan ya zo na sayar masa, wannan ya zo na sayar masa, wannan ya zo na sayar masa. So ake iyakacin ƙoƙari na in cika, a iyakacin ganin ido da himmata da kwazo na na cika. Amma shin ina da tabbas adadin ƙwayar waken da ya zo rabon wannan shine ya zo cikin rabon wannan, yan ƙirga za ta zama daidai wa daida, ko ta wani za ta fita wani? Kila wannan ya fita ƙwaya uku, kila wancan da biyar, kila wancan da 10, kila da kasa. Wannan ko baya cikin abin da Allah zai kama ka da shi, domin ka'ida la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kai dai iyakacin ƙoƙarin ka ka cika, abin da ya ragu ko kaza ko kaza, wannan ko ba laifin ka ba ne ba. Ina fata an fahimta. Shine la nukallif. Dan kar wani ce to yanzu kenan kowane mutum sai ka kididdige kila wake din abu ƙwaya ƙwaya, gero abu ƙwaya ƙwaya, to kaga kullum ai ba za ka sai da mudu ɗaya ba kenan. Sai Allah ce la nukallifu nafsan illa wusaha. Abu na takwas sai Allah ce wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba.
Wa iza qultum, in za ku yi zance, fa adlu, ku yi adalci. Allahu akbar. Adalcin zance, ka faɗi gaskiya ko da ta shafi kanka, ta shafi babanka ko wanka ko kaninka ko surukinka. Gaskiya ka faɗe ta kowa ta shafa a duniya. Ka tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyarsa ko da abokin adawarka ne. Ka tabbatar wa mai ƙarya ƙaryarsa ko da ɗanka ne na cikinka, ko da shi ne mahaifinka. Wannan shine ma'anar wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Idan za ku yi faɗi, ku yi adalci cikin faɗin ku zanto masu gaskiya cikin maganganun ku, ku yi adalci walau kana za qurba. Kada wani mai kuɗi ya maka kwarjini, ya yi zalunci, ka tabbatar masa gaskiya bayan ku shi azzalimi ne. Kada wani mai mulki ya maka kwarjini, ya yi zalunci, amma kai ka bashi gaskiya bayan ko azzalimi ne. Kamar yadda kada tausayin wani talaka ka ce to ai yanzu na san zalunci yayi, amma yana talakan nan kuma in na tabbatar masa kuma aka yi masa hukunci kuma ai zai ƙara shan wahala sama da wahalar talaucinsa. Allah ya fi ka jin tausayinsa, amma ya ce ai masa hukunci. In wancan ko mai kuɗi ne ko mai girma kake ganin girmansa, Ubangiji ta'ala ya fi shi girma kuma. Shi yasa Allah ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihi. In wanda zaka ba da shaida akan sa ghaniyan mawadaci ne, kada maka kurjini, aw faqiran ko talaka ne, kar ka ce kana jin tausayin sa. Irin yadda waɗansu suka zo na cewa ya mace bayar Allah ana jin tausayin ta, wai suna jin tausayin, wai su suke jin tausayin ta. Wai ya za a ce ita a tsayar mata da haddi, shi ko ba a tsayar masa da haddi ba, wai suna jin tausayin ta. Arna kenan, ko da sun sa rigar musulunci yawancin su arna ne. Wai sun zo suna magana cewa wai suna jin tausayin ta. Ma'ana Ubangiji da ya ce a yanke mata hukunci baya da tausayi, su ne masu tausayi. Ayar Qur'ani da hadisan manzon Allah ba su da tausayi, shine fa mafahumin zancen su. Su sun fi aya tausayi, sun fi hadisi tausayi. Kuma irin wannan waɗansu ɓata gari ana lissafa su a cikin mu idan an tashi labari, in an zo census za a yi ƙididdiga sai a sa su a cikin mu, amma ko ba sa cikin mu. Dan dukkan mutumin da ke sukan Qur'ani, yake sukan hadisin manzo Allah, yake sukan shari'a musulunci, wannan ya za a yi zo musulmi kuma? To amma ga sanan wani ma dan gidan sarautar Kano ne, kullum aikin sa internet ya zagi musulunci, ya zagi shari'a musulunci. Kullum aikin sa an yi zalunci a Sokoto, an yi zalunci a Zamfara, a Lagos yake da zama, a gaban sa yan ofisi suka kashe duk wanda suka kashe, ko su tsira ɗaya bai taɓa rubuta a kansu ba. Wa amma mai tausayi ne, shi mai son yancin ɗan adam ne. A shi wato shi mai ƙoƙarin faɗin gaskiya ne, wai shi social critic ne, wato annaqidul ijtima'i, ababai da suke faruwa ijtima'iyyan ko ma waye kaza ya kamata ka faɗa, wai shi shine matsayinsa, annaqidul ijtima'i. Amma ya manta da su yan ofisi din ba society ɗinka suke ba, a cikin environment ɗin da kake zaune a Lagos ba nan suka yi tsaya ba, me ka rubuta akan su har ne? Sai musulunci, sai Qur'ani, sai hadisi.
Saka alheri.
Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdi Allahi awfu, abun tarkina alkawalin Allah ku cika shi. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan shine abin da Allah ke muku wasici da shi dan ku yi tunani. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan shine tafarki na, gashi a miƙe, fattabi'uhu, ku bi shi, wa la tattabi'us subula, kada ku bi waɗansu tafarkai daban, fatafarraqa bikum an sabili, sai su kautar da ku daga tafarkin Allah. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Na farko aka ce zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Na biyu aka ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Na uku aka ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Shine su malamai suka ce ƙarƙashin ta'qilun wannan na nuna jerin abin da aka faɗa kafin a ce zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun abu ne wanda a lafiyayyen hankali ma kuskure ne ko da ba nasi. Lafiyayyen hankali da Allah ya halicci dan adam akai, sanyawa Allah kishiya menene? Kuskure. Ya mahalicci shi kadai kuma sanya masa kishiya wajen bauta. A fitra da Allah ya halicce ka ko da ba nassi, kullu mauludin yuladu alal fitra, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha La tabdila li khalqillah, zalika ad-din al-qayyim. A lafiyayyen hankali ko da ba nasi, kyautata ma iyaye daidai ne, saba musu kuskure. A lafiyayyen hankali ko da ba nasi, ka kashe ɗanka don jin tsoron talauci kuskure ne, ko da ba nasi. Duk dai ababen nan da aka zana ƙarƙashin wannan, wato a hankalce ko da ba nasi kuskure ne. To da haka aka ce la'allakum taqilun, ya kamata ma ku yi tunani, ko da ba ba ku nasi ba, ku yi tunani. Amma na biyu, akwai ɗan ɓuya a cikin hukunce-hukuncensu. Kila sai mutum can gurin ka hankalta, nan gurin kuma sai ka yi zurfin tunani. La'allakum tazakkarun kenan. Saboda mai akwai maganan alfasha, kila mutum zai ga akwai wata maslaha da yake samu gargashin alfasha, amma da ya duba sai ga mafsada din da ke ciki tafi yawa. An fahimta ko? Da dai sauransu. To a ƙarshe kuma la'allakum tattaqun, wato shine mutum baya iya kaiwa mataki na takawa cikin musulunci sai in ya zanto baya bid'a. Ya zaka ce wai ka yana takawa sai dai dan bid'a ne? Ba na ganta ba na takawa kuma kenan. Ina fata an fahimta. To kuma kun ga akwai wata irin mu'adala. Farkon wasiya an hana shirka, ƙarshen wasiya kuma an hana mai bid'a. Duka abin da ke tsakiya kuma ma'asi ne, saboda shirka ita ce mafi girma, bid'a na bi mata, sannan sauran ma'asi. Ina fata an fahimta. Domin kalmar shahada ta gina kan ɓangare biyu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Idan mutum ya yi shirka kamar ya karya ɓangaren farko, la ilaha illallah. Idan mutum ya yi bid'a kamar ya rusa ɓangare na biyu, shine Muhammadu rasulullah. Amma idan mutum ya yi ayyuka na ma'asi, to bai rusa la ilaha illallah, bai rusa Muhammadu rasulullah ba, amma kamar digar la ilaha illallah da ta Muhammadu rasulullah din ya samu wani gatari sai dukan da yake. Ina fata an fahimta, amma dai bai rushe ta ba. Dan haka dai shirka ta fi girma, daga nan sai abu na biyu ke bi mata wajen girma shine me? Bid'a. Daga nan gurin sai sauran ayyukan ma'asi. Ala kulli hal, da Sheikh Muhammad bin Abdullah ya ce al-ayat yana nufin me? Waɗannan ayoyi guda uku da muka bi ta kansu a gurguje. An Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu qala kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala himar فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين. Wannan hadisi an karɓo daga Mu'az ibn Jabal, Allah shi kare da a gare shi. Yana cikin mutum huɗu da manzon Allah ce khuzul qur'ana min arba, khuzul qur'ana min arba'a, ku karɓi qur'ani daga wajen mutum huɗu. Na farko Salim Maula Abu Huzaifa, na biyu Abdullahi dan Mas'ud, na uku Ubay ibn Ka'ab, na huɗu Mu'az ibn Jabal. Manzo Allah ce ku koyi Qur'ani daga wajensu, ma'ana sun ɗara sauran kenan. Ko da cikin sahabbai waɗannan guda hudun suna cikin fitattu wajen iya karatun Alqur'ani mai girma. Mu'az bin Jabal ce kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan da ya nuna waɗancan mutane guda huɗu yana nan cikin Sahih Bukhari. Kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala himarin akan jaki. Wato manzon Allah ya ɗora ni baya akan jaki, shi yana gaba ni kuma ya sa ni a kuturi. Faqala li, sai ya ce da ni ya Mu'azu, bidammi kenan, mabniun ala dhammi lil ifrad wal alamiyya li'annahu alamun mufrad. Dukkan alam mufrad idan ya unida ita shiga cikin sa takan bayar da shi mabniun ala dhammi kenan. Sai ka ce ya Mu'azu, ba za ka ce ya Mu'azun ba. Ya Zaidu, ba za ka ce ya Zaidun ba. Ina fata an fahimta. Ya Mu'azu mabniun ala maza? Ala dhamm lil alamiyyati wal ifrad. Yace ya Mu'azu, ya kai Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al ibad, shin ka san haƙƙin Allah bisa ga bayinsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, shin ka san haƙƙin bayi ga Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sai na ce Allah da manzansa ne suka sani.
Qala, sai manzon Allah ce, haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah bisa ga bayinsa an ya'buduhu, su bautata masa, wa la yushriku bihi shay'a, kar su hada shi da wani. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi a wurin Allah kuwa, Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a, kada Allah yayi azaba ga wanda bai hada shi da wani ba. Allah ba zai azaba ga dukkan wanda bai shirka da shi ba. Wannan shine haƙƙin da su suke da shi wurin Allah. Shine suka ce nan gurin akwai bambanci tsakanin haƙƙin Allah a bisa ga bayi da haƙƙin bayi bisa ga Allah subhanahu wataala. Haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi haƙƙi ne na tilas su bautata masa shi kaɗai, kar su haɗa shi da wani. In suka saba kuma zai musu azaba. Amma haƙƙin da bayi suke da shi akan wurin Allah haƙƙi ne na falala da in'ami, ba haƙƙi ne na muƙabala ba. Suka ce hunaka haqqu muqabala wa hunaka haqqu in'amin wa ifdal. Ina fata an fahimta. Haqqu muqabala shine na yi maka aiki na awa 4, zaka bani naira 400, ko aikin awa 5 zaka bani naira 500 misali. Kaga in na yi wannan, kai kuma dole kai wancan. Ina fata an fahimta. Wannan shine haƙƙi na muqabala. To lada da Allah ke baiwa bayi lokacin da suka gabatar da aiki, ba wai yana ba su ladan ba ne daidai da aikin nasu. Domin idan an bi an biyo, ai ba su da komai, komai nasa ne. Ina fata an fahimta. Su mallakarsa ne bayin, yana da ikon tasarrufi a cikinsu. To sai ya sa su aiki, kuma sai ba su ƙudura ta yin aikin. Ina fata an fahimta. Kuma suka yi aikin, ruwansa suka sha, suka sami karsashi da kuzari, abincin da ya fito musu da shi suka ce suka samu ƙarfi da kuzari, ya ba su iko ya gudanar da jini a jikinsu, ya tsara jikinsu da jijiyoyi da tsoka da ƙashi, har suka kai suka komo cikin kariyarsa subhanahu wa ta'ala. Sai suka yi aiki kuma sai ba su lada. Kai sai ka ce wannan ladan daidai yake da wannan aikin? Lada ne na me? Ni'imtarwa da falala, amma ba lada ne na daidai wa daidar aikinsu ba. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna da aikinsa. Sai suka ce wala anta ya rasulullah, ko kai ma? Yace wala ana, ko da ni aiki na ba shi zai kai ni aljanna ba, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu, sai dai Allah ya ji kaina ya lulluɓe ni da rahmarsa subhanahu wa ta'ala. To tare da haka sai kai aikin ɗaya kuma sai baka lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Yanzu nan duk daidai aikin da aka baka, kasa akwai falala a ciki, akwai ni'imtarwa a ciki. Aiki ɗaya a baka lada 10, a ƙara maka sama da haka idan wajen jihadi ne, a ninka ma har sau 700, sama da 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. A ninka ma har sau 700, kai aiki ɗaya a baka lada 700, ai ka san ba aikin ka ba ne ba kenan. Ina fata an fahimta. Ashe kenan Ubangiji ta'ala yana ni'imtar da bayi ne ta hanyar ba su lada idan sun yi aiki, ba wai daidai aikin daidai ladan da ake ba su ba ne. Ana ninninka ladan saboda shi Allah mai rahama ne, ya ce wasi'at rahmati kulla shay, rahmata ta yalwace kowa, ta yalwace komai da komai. Ina fatan kun gane. Ashe haƙƙin Allah akan bayi dole ne bayi su yi, amma haƙƙin bayi akan Allah dole ne? Ba a masa dole, ba mai wajabta masa wani abu sai shi abin da ya wajabta wa kansa subhanahu wa ta'ala. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi 'ala Allah, haƙƙin bayi ga Allah kuwa Allah yu'adhibu man la yushriku bihi shay'a. Qultu, ma zai ce sai nace afala ubashiru nasa, shin bazan yi wa mutane bushara ba? Tunda dai abin haka yake, duk wanda bai shirka ba Allah ba zai masa azaba ba, bari ƙyale ne in je in yi wa mutane bishara su san wannan labarin. Qala, sai manzon Allah ce la tubashshirhum fayattakilu, kar kai musu bishara sai su dogara da ayyukansu kadai.
Sai su dogara da ayyukansu, ba za su ƙara himma ba, ba za su ƙara ƙwazo ba. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Malai ce fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, al-hikmatu fi khalqil jinni wal ins, hikimar halittan dan adam da aljan. Menene hikimar halittar dan adam da aljan? Dan su yi bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. As-thaniya, mas'ala ta biyu, anna al-ibadata hiya at-tauhid. Abinda ake kira ibada ita ce tauhidi. Ma'ana dan saboda ibada ba ta zantowa karɓaɓɓiya sai in an yi ta akan me? Akan tauhidi. Dan Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Dukkan wanda ya aikata aiki na gari, mace ko namiji, alhalin yana mummuni. Kaga in baya mummuni in yayi aikin za a bashi lada? Sai in yana mummuni. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Dole sai da imani, sai da aqida ne sannan ake karɓan aiki. Shi yasa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, Abdullahi ibn Judu'an mutum ne mai karamci, mai kyauta a lokacin jahiliya. Gashi ya mutu bai shiga musulunci ba, shin kyautar yayi da karamci da girmama baki za a bashi lada gobe kiyama? Sai manzo Allah ya ce da ita la, li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahri rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Dan bai to ba har ya mutu, da haka abin da ya zama a banza, ba ya da lada kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk aiki na gari da mutum zai yi alhalin baya da imani, baya da aqida, baya da tauhidi, za a mayar da shi kura a bar daidaitawa. Shi yasa Allah ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Waɗansu fuskokin a ranar tashin kiyama za a gansu kaskantattu, amilatun sun yi aiki a nan gidan duniya, nasiba sun wahala wajen aiki, ciyar da miskini, taimakawa mara lafiya, wane ne wane ne, duk sun yi sun wahala. Amma tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai konuwa, saboda mai aikin sun yi shi ba akan mai ba, ba akan tauhidi ba. Shi yasa dukkan da'awar da ba dora ta akan tauhidi ba ana bata mutane lokacin su. Ya zaka zo ka ce mutane ku yi ta nafila, ku yi ta falala, ku yi ta kaza, baka maganar tauhidi. To akan me nafilar da falalar da wace ce za ta hau, ta hau ina? Wallahi tallahi Allah bayan karɓan aiki sai daga mutumin da yake da imani gyararre. Da haka mai alar ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Sannan me? Summa, kaga bai ce ba wa, sai ce summa, domin wa tana nuna al'ataf mutlaqul jam'i kenan, amma summa tufidu tarahi, al'ataf ma at-tarahi, sai kai wancan sannan ka zo kai wannan. In ba kai ba ma za ka hada su tare ba, sai kai wancan sannan ka yi me? Kai wannan. Summa ma'rifatu ma yuslu bihi fardu ainihi ka ahkam salati ila akhiri. To kaga dole sai da aqida. Da haka duk da'awar da babu aqida a cikin shirme ce. Duk malamin da zai karantar amma ba ruwan shi da aqida, ba ruwan shi da tauhidi, waɗansu ma suna ganin yin magana akan tauhidi na kawo raba kan musulmi. Je ka hada su kan bid'a magani in zaka iya. Kana ina yan bid'a a Kano tun ma kafin Ahlus sunna su zo suka yi ta zage-zage. Yan Kadiriya shehun su kabalu yake yi, amma lokacin da Iliyasu ya zo nan ƙasar yana kabalu, sai shi ya ce daga yau an fasa, kuma ya littattafai ya kushe kabalu. Ka ce me? Aka yi ta rikici da shi da Sani kafin ga wannan ya rubutu ya zagi wannan, wannan ya rubutu ya zagi wannan. Sai lokacin da Ahlus sunna suka zo sai aka ce to a haɗu dan a murƙushe sunna. Wai sunna za ta murƙusu? Su ba su san ba sunna uwa ce wadda ba ta da wabi. A kowane lokaci tana da ‘ya'ya, a kowane ƙarni, a kowane lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazal ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Waɗansu jama'a ba za su gushe ba cikin al'ummata suna tsaye daren daƙam akan gaskiya. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah. Wanda ya saba musu ko ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su komai ba har al'amarin Allah ya zo ana nan. To da haka haka sunnar Manzon Allah take. Da an mata taron dangi ma an yi taron iska. Da haka wai dan kaga wai yan bid'a sun taro wai suna mitin, wai suna mitin, wai za a rushe sunna. Wallahi ka je gida kai bacci. Allah kuwa kafin su tashi daga wajen za su saba, kuma kafin su zo wajen dama a saba suke, kuma a wurin a saba suke. Dan in sun isa su yan halal ne, lokacin da Shehun Tijjaniya ya zauna a haka, Na Kadiriya ya zo daga nan gurin, ya kamata muridan na Kadiriya su dawo bayan na Tijjaniya, muridan na Tijjaniya su koma bayan wancan. Wallahi ba za su iya ba. Kuma in sun isa gobe, muridan Tijjaniya su je su kai ziyara ga waliyin Kadiriya, na Kadiriya kuma ya kai ziyara ga waliyin Tijjaniya. In fa mutum ya yi wannan fa ɗariƙa tashi ta warware, ya yarda daga ɗariƙa, sai an masa tajdidi. To wannan wai zaka ce wai kansu zai haɗu? Wanda bai san su ba ne wai in ya ga sun haɗu ma yake jin haushi. Wallahi ka dana ma wani damuwa, ka daina ma wani damuwa wai dan kaga sun haɗu. Kai dai je ka kashe dare kana buɗe Sahih Bukhari ka duba kowane babi. Su suna can suna mitin akan ka, ka buɗe Bukhari babul i'tisami bil kitabi was sunnati, ko kitabul i'tisam bis sunna, ka buɗe can gurin kana ƙara karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda su ƙara maka abin nan, kana ƙara samun waɗansu bama bamai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane rokin ɗaya ka jefa shi zai tarwatsa, ba wai unguwa ɗaya ba, gari guda zai tarwatsa. Sun taru sai ka jefa hadisi ɗaya duk sai su rikici. Ɗabi'ar gaskiya haka take. Lokacin da Fir'auna ya gayyato ƴan tsibbinsa da ƴan sihirinsa da ƴan dubansa da ƴan wane ne gaba ɗaya, arsala fil madaini gaba ɗaya ya taro su ba. Annabi Musa yana zuwa da ya kalle su shi kaɗai fa sai ya ce wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fa yushitakum bi azab wa qad khaba man iftara. Kalma ɗaya, wailakum, kai tanku, la taftaru ala Allahi kadhiban, kar ku wa Allah ƙarya, fa yushitakum bi azab, sai Allah ya halakar da ku da azabarsa, wa qad khaba man iftara, dukkan wanda yawa Allah ƙarya ya tabe. Faɗin wannan kalmar ke da wuya, me ya faru? Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Sai rikici a tsakaninsu, ya za a yi? Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa qalu in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi tariqatikum musla. Sai in baka karanta Qur'ani za a mai da kai gidaje. Shi yasa ba sa so su karanta, sai a baka tarbi mai ladane ka je kana yi 1111, ka je ka karanta juzo amma ka fahimta, wallahi ya fi maka alheri. Kai baka haddace tabaraka ba, kai kuma ka ce masoyin manzon Allah ne. Aisha ta faɗa cikin hadisin Turmizi, duk dare sai manzon Allah ya karanta Suratul Zumar da suratul Isra'i. Kai ka taɓa karanta ko su ɗaya? Sai an yi magana mu ne ushaqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabis. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabis. Wai so yake ya tsira, amma yake kama hanyar da za a bi a tsira. Bai sani ba jirgin ruwa baya tafiya kan fako. Haka ne ko ba kawai ba? Jirgin ruwa baya tafiya kan fako, dole sai ya shiga ruwa. الثاني أن العبادة هي التوحيد. Ibada ita ce tauhidi, li'anna al-khusumata fihi, domin rigima da ta faru tsakanin annabi da Qurayshawa a cikin tauhidi ne, ba a cikin sallah ba ne, ba a cikin biyayya ga iyaye ba ne, ba a cikin kyautata, ba a cikin ihsani ba ne, ba a cikin kyautata makwata ba ne, ba duk ba a wannan ba ne ba. Akan me aka rikici? Tauhidi. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu dukkan allolin gaba ɗaya a ƙyale kowa, a ki taimakon kowa, a ki neman taimako a wurin kowa, a ki rantsuwa da sunan kowa, sai Allah kaɗai. Kai tsaye zuwa ga Allah kaɗai, ba za a kama kafa ba, ba za a yi wasila ba. Inna haza la shay'un ujab. Su fa ba wai sun yadda da Lata da Uzza suna kashe suna raya ba ne ba. Cha suka yi mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wasila suka yi, wasila cha suka yi wasila ce. Muna kama su ne don su kusantar da mu ga Allah. Mun san su ba sa kashewa ba sa rayawa. Amma aka shar'anta annabi ya yake su cewa su mushrikai ne, kafirai ne. To ina ga na yanzu wani ya yarda waliyin ma yana kashewa, yana rayawa, yana artawa, yana talatarwa. Wallahi aikin ba ƙarami ba ne ba. Ku yi haƙuri, kila ku riƙa jan abin waɗansu abubuwa haka. Dole wani lokacin sai an koma haka haka, dan sai da hayaki ne na cikin kogo ke fitowa. الثالثة أن من لم يأت به لم يعبد الله، ففيه معنى قوله ولا أنتم عابدون ما أعبد. Dukkan wanda bai zo da tauhidi ba to kamar bai yi bautar Allah ba kenan, duk irin bautar da yi.
Domin a cikin wannan akwai ma'anan faɗin Allah wala antum abiduna ma a'bud, da aka ce manzon Allah ya faɗa musu haka, ni ba zan bauta abin da kuke bauta ba, ma'ana na yi tawaye kenan ga duk abin da kuke bauta sai Allah kadai. Ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, al-hikmatu fi irsalir rusuli, hikimar turo manzanni. Me hikimar turo manzanni? Dan su zama masu bishara da gargaɗi, rusulan mubashirin wa munzirin la'alla yakuna lin-nasi alla hujjatun ba'da rusul, kuma domin su fitar da mutane daga shirka zuwa ga tauhidi, anibudullaha wajtanibu tagut. Al-khamisa, na biyar, ta biyar, annar risalata ammat kulla umma, kowace al'umma an turo mata da manzo, tunda Allah ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. As-sadisa, ta shida, anna dinal anbiya'i wahid, addinin annabawa ɗaya ne ta fuskar tauhidi, tunda da ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut, ashe kowane annabi haka ya faɗa. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, al-mas'alatul kabira, ita ce babbar mas'ala, anna ibadatallahi la tahsulu illa bil kufri bit tagut, bautar Allah ba ta zama da gaske sai in mutum ya kafirce wa dagutu. Fa fihi ma'ana qawlihi faman yakfur bit tagut, a cikin wannan ya ƙunshi ma'anar faman yakfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Wato ba yanda za a yi kazanto bautar ka ta yi daidai sai ka kafirce wa dagutu. Abinda ake nufi da dagutu, dukkan abin da mutane suka bi shi don su saba ma Allah, don su saba ma manzon Allah. Duk abin da ya zama sanadiyar batan mutane daga tafarkin manzon Allah, to wannan abin ya zama mutane mai dagutu. Sawa'un ibada ya tsara, sawa'un tattalin arziki ya tsara, sawa'un siyasa ya tsara, sawa'un meye ya tsara, dukkan wanda ya kawo wani tsari a ibada, a tattalin arziki, a shugabantar jama'a, a zamantakewar su, a gudanar da doka, ya kawo waɗansu tsare-tsare da suka saba ma Allah, to ya zama yawa mutane mai dagutu kenan. To ibada ba ta zama ibada sai mutum ya kafirce dagutu. Irin yadda ya zama wajibi ka kafirce dagutu a gargajiyance, dagutu mai duba, dagutu mai tsibbu, dagutu boka mai da'awar ya san me za a yi gobe da sauransu. Haka ya zama wajibi a zamanance ka kafircewa dagutu, shine constitution din da ake gudanar da mulkin mutane da shi, wanda ya saba Allah ya saba manzon Allah. Ba bambanci, wancan dagutu ne, wannan dagutu ne. Kuskure ne ka ce kana yaki da wancan dagutun ba ruwanka da wannan, ko kana yaki da wannan ko ba ruwanka da wancan, dukkanin su dagutu ne. Kuma ba ka zama bawa na gari sai ka kafirce musu. Kasancewar ana mulkarka da su, matuƙar a zuci ka tsane su, kana fatan a wayi gari wata rana babu su, to wannan kai ne cikakken mai tauhidi. Mulkarka da ake da su an fi karfinka ne, babu yadda ka iya. Irin yadda annabi Nuhu yana ganin mutane sun fi karfinsa babu yadda ya iya, ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, ya Allah an riga an rinjaye ni, an fi ƙarfi na, kawo agaji, kawo tanyo. Fa fatahna abwaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Kai ma an fi ƙarfin ka, ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Kai kadai baka isa ka je ka yaki wancan ba, ko ku kadai ko adadin ku kuna da yawa amma ba ku da tarbiyya, da ba ku da tanadi, ba ku da shiri, ba ku da kimtsi, ba ku da training, ba ku da makaman da za ku iya tabbatar da wannan, sai kuka zura ido kuna yin wa'azi, kuna faɗakarwa, kuna jan hankali. Abinda ku samu gyara ku gyara, wanda ya fi ƙarfin ku kuka yi shiru, wanda ku samu gyara ku gyara, tun daga gidanku, titunanku, kasuwanninku, duk kuna ta gyarawa. To wannan shine wajibin da yake kanmu. Amma ka ji a zuciyarka wai ka yi da constitution, ka yarda da dagutu kenan. Kamar yadda wanda ya yarda da boka kuma ya yarda da dagutu, kamar yadda wanda ya yarda da malamin tsubu ya yarda da dagutu, wanda ya yarda da malamin duba ya yarda da dagutu. To ko ba yanda za a yi ka zo mummuni sai ka me, sai ka kafirce dagutu, tunda Allah ya ce faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi, wanda ya kafirce dagutu sannan ya me, ya imani da Allah. Ashe ba za a ce ba kawai wa man yu'min billahi ayi shiru ba tare da al-kufr bi tagut ba, sai ka rusa dagutu sannan kai imani da Allah. Wato wannan daidai yake da me, la ilaha illallah, faman yakfur bi taguti la ilaha wa yu'min billahi shi da me, illallah. In ma baka san ma'anar kalmar shahada ba, gashi ta fito maka kamar rana lokacin azhar cikin wannan ayar. Sai Allah ce dukkan wanda ya wannan din ya kafirce dagutu yadda da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, wadda ba ta datsewa, ita ce kalmar shahada. Wallahu samiun alim. Allahumma amin.
الثامنة نترى أن الطاغوت عام في كل ما أبد من دون الله. طاغوت ya shafi duk abin da aka bauta ba Allah ba. التاسعة na tara kai wancan na takwas kenan. Na tara yanzu izamu sha'ani thalathil ayatil muhkamat fi suratul an'am, girman sha'anin waɗannan ayoyi guda uku tabbatattu da ke cikin suratul an'am inda salafi a wurin malamai na magabata. Wato ita ce faɗin Allah ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, har ya zuwa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, kamar yadda makaranta. Wa fiha ashru masail, a waɗannan ayoyin akwai mas'aloli guda 10, suna wasiya dai guda 10 mun karanta su ai. Ulaha, na farkon su annahyu an shirk. Wal ashira, na goma, mas'ala ta goma a cikin wannan babi, al ayatul muhkamatu fi suratul Isra, mun ga ayoyi muhkamai cikin suratul Isra. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Abinda ake kira al ayatul muhkamat waɗanda ba a shafe hukuncin su ba. Wa fiha 18 mas'alatan bada'aha Allahu bi qawlihi la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataqa'uda madhmuman makhzula, wa khatamaha bi qawlihi wa la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Waɗannan mas'aloli 18 da ke cikin wancan wuri a suratul Isra, Allah ya buɗe su da cewa la taj'al ma Allahi ilahan akhara, kar ka sanya wa Allah wani abin bauta din tare da shi, fataqa'uda, sai ka zama mazmuman, abin zargi, makhzulan, kuma wanda ba za a taimake shi ba gobe kiyama. Sai kuma ya cike su da faɗin sa wala taj'al ma Allahi ilahan akhar, kar ka sanya wani abin bauta tare da Allah, fatulqa fi jahannama maluman madhura, sai a jefa ka cikin wutar jahannama maluman, kana abin zargi, madhuran kuma abin kunyatarwa. Wa nabbahana Allah subhanahu ala izami sha'ani hadhihi al-masail bi qawlihi, Allah ya faɗakar da mu dangane da girman waɗannan mas'aloli 18 da ke cikin suratul Isra. Kar ku manta ba mu karanta su gaba ɗaya ba, mun ɗauki inda yake da alaka da babin mu ne kadai, haka ne ko? Dai idan za mu ɗauke su gaba ɗaya suna da yawa, sai zanto kawai mun shiga tafsiri ne. Allah ya faɗakar dangane da muhimmancin su da ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma, ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma, wannan na cikin abin da ubangijin kai maka wahayi da hikima. Al-hadiyata ashara, mas'ala ta 11, ayatu suratul nisa'i allati tusamma ayatul huquqil ashara. Mun karanta ayar nan ta cikin suratul nisa wadda ake karanta da suna ayar haƙoƙi guda 10. Bada'aha Allah ta'ala bi qawli wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya fara ta da cewa wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. الثانية عشرة مسألة تشابيو التنبيه على وصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عند موته. Faɗakarwa dangane da wasiyar manzon Allah lokacin da ya zo mutuwarsa. Abdullahi dan Mas'ud yana nufin waccan wasiya guda 10 manzon Allah ya faɗakar da mutane ita lokacin da ya zo mutuwa. As-salisata ashara, mas'ala ta 13, ma'rifatu haqqillahi ta'ala alaina, sanin haƙƙin Allah akan mu shine mu bauta masa ko. Ar-rabi'ata ashara, mas'ala ta 14, ma'rifatu haqqil ibadi alaihi idza addaw haqqahu, gane haƙƙin bayi a wurin Allah in su bayi sun sauke haƙƙin Allah din, shine kada Allah ba zai musu azaba ba. Al-khamisata ashara, mas'ala ta 15, anna hadhihi al-mas'alata la ya'rifuha aktharu sahabati, wato wannan mas'ala fa da yawa daga cikin sahabbai ma ba su santa ba, cewa ma haqqullahi alal ibadi ma haqqul ibadi Allah, cewa idan sun yi wannan haqqul ibadi Allah shine Allah yu'adhibu man la yushriku bihi shay'an, haqqul ibadi ala Allah. Wato da yawa waɗansu daga cikin sahabbai ba su santa ba, saboda Mu'azu ne kaɗai ya ji hadisin daga manzon Allah, shi ko manzon Allah ya hana shi ya faɗa, bai tashi faɗa ba sai da zo ƙarshen mutuwarsa. Da haka waɗansu sun mutu ba su san wannan hadisin ba cikin sahabbai. Kuna fahimta abin da yake nufi kenan. As-sadisata ashara, mas'ala ta 16, jawazu kitman al-ilmi lil maslaha, halaccin ɓoye wani ɓangare na ilimi dan maslaha. Ba ya ɓoye ilimi kawai a yi shiru ba, a ɓoye ilimi dan maslaha. Me ya ɓoye ilimi dan maslaha? Abin da fahimtar mutane bata kai ba, ta yadda in an faɗa musu zai zama musu fitina, sai mutum ya ƙyale har ya zuwa su nuna cikin ilimi sannan ya faɗakar da su. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ke cewa babu yanda za a yi ka faɗa wa mutane abin da matakin ilimin su bai kai su fahimce shi ba, face sai ya zama musu fitina abin da ka faɗa musu. Kuma yake cewa faɗa wa mutane abin da sa iya fahimta, ko so kuke a ta Allah da manzansa. As-sabi'ata ashara, mas'ala ta 17, istihbabu bisharatul muslimi bima yasurruhu, wato mustahabbancin kaiwa musulmi albishir da dukkan abin da ka san zai faranta masa rai. Me ke nuna mustahabbancin haka?
Da Mu'adh ya ji wannan hadisi sai ya ce afala ubashirun nas, shin ba zan je in bai mutane bishara ba? Wannan ya nuna duk abin da zai faranta mutane rai ya kamata kai musu mai bishi albishirin su. الثامنة عشرة مسألة 18 الخوف من الاتكال على سعة رحمة الله, jin tsoron kar mutum ya dogara ga faɗin rahamar Ubangiji kuma ya zo daina aiki. Shi yasa da yake ba zan ba su bishara ba, sai manzo Allah ce la tubashirhum fayattakilu, ma'ana sai su dogara a faɗin rahama su daina aiki. Kuma ya kamata ko da za su tsira ƙyale su ci ta yin gaba yin aiki, sai aikin ya kara musu falala cikin aljanna. Sabanin an ce musu ai ko wannan zai kai aljanna, kila sai wani ya daina aiki. Ina fatan kun fahimta. At-tasi'ata ashara mas'ala ta 19 qaulul mas'uli amma la ya'lam, mutumin da duk aka tambaye shi in bai san abu ba ya iya cewa Allahu wa rasuluhu alam. An gane ko? Al 20 mas'ala ta 20 jawazu taksisi ba'd an-nas bil ilmi duna ba'd, halaccin keɓance waɗansu mutane da wani mataki na ilimi banda waɗansu mutane ɗin. Wanda aka ga fahimtar su ta kai a faɗa musu sai a faɗa musu, waɗanda aka gani fahimtar su bata kai ba sai a ƙyale su har ya zuwa lokacin da suna karatu fahimtar su ta kai kuma sai a ɗora musu, dai in ka ba su da yawa sai su kasa fahimta. Mun fahimci wannan cikin wannan hadisi. Al-hadithu wal 20 mas'ala ta 21 tawadu'uhu sallallahu alaihi wa sallam li rukubihi al-himara ma al-irdafi alaihi, yadda manzon Allah yake da tawazu, mai ke nuna tawazu'un sa abu guda biyu. Na farko ya hau jaki, shine mafificin dukkan wani mafifici a duniya, ba wani sarki ko shugaba ko dukkan wani ɗa da mace ta haifa da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi a duniya. Amma tare da haka ya hau jaki. Kai ko yanzu sai ga mota kaza kafi karfinta, tufafi iri kaza kafi karfinsa, abu kaza iri kaza kafi karfinsa, ina tawazu kenan? Tawazu'un manzon Allah ya hau jaki, ko bai matsaya akan haka ba, mal irdafi alaihi ya goye wani, ya sa wani a kuturi. To kaga wannan na nuna tawazu'un sa. الثانية والعشرون مسألة 22 جواز الإرداف على الدابة. Ashe ya halatta mutum ya dora wani akan kuturi idan ya hau dabba. Karo ne ce rashin tausayi ne, sai ka ce yanzu manzo Allah bayar tausayi, gashi ya hau jaki ya goye wani. In dai dabbar tana da ƙarfin da za ta iya ɗauka ya halatta. الثالثة والعشرون مسألة 23 فضيلة معاذ بن جبل, فضلا معاذ بن جبل, ta yadda har ya dace da manzo Allah ya tsora shi a bayan jaki. Wannan sanannu ne adadin sahabban da manzo Allah ya dora a bayan jaki, har wani ya wake su. الرابعة والعشرون مسألة 24 عظم شأن هذه المسألة, girman sha'anin wannan mas'ala ta tauhidi yadda manzon Allah ya nuna ta. Ina ga sai mu dakata a nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Kawai za mu iya samun dama an sa dan ina da alƙawarulluka da dama a bayan mun kammala sallah, kuma an ce akwai hadari. Wannan yake cewa akwai waɗanda suke cewa suna yin ibada ne kawai saboda Allah ba don shi ya halicce su, don shi ne ya halicce su, ba wai don aljanna ba, ko ba sa yi don tsoron ya sa su a wuta. Ina jin mun sha faɗakarwa game da wannan, cewa wannan mummunar aƙida ce kuma munan ladabi ne ga Ubangiji, har ka ce kai ba ka son aljanna sa kuma ba ka jin tsoron wutarsa. Kai kuma waye kai? Kai ne fa, kai ne dai da kake bukatan tuwon da zaka ci a gida kullum, da koko da kosan da zaka karya kumallo da shi, ko kuma ka ce baka bukatan aljanna. In ka isa daga yau ka daina ci ka daina sha, kuma in ka isa yau ka ɗauki a kanka buƙatar ya mace. To amma wai dan shirme wannan hauka ne, wannan rashin hankali ne. Annabawa kansu suna roƙon aljanna, kai ka ce baka son ta. Annabawa kansu suna neman tsari daga wuta, kai ka ce ba ruwanka da wannan. Ga ayoyi nan cikin Alkur'ani, duk inda aka yi maganar ibadoji galibi ana maganar addu'a da mutum ya nemi tsari daga mutum ya nemi alherin duniya da lahira, ya nemi tsari da sharrin duniya da lahira. Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne, ya saba ayoyin Alkur'ani. Bayan Allah na gari suna kwaɗayin rahmar Ubangiji, suna jin tsoron azabarsa. Haka Allah ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wato suna gaggawa wajen aikin alkhairi kuma suna bautata mana dan kwaɗayin rahmar mu kuma dan jin tsoron azabar mu. Haka Allah ya nasanta cikin Alkur'ani mai girma. Kuma ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ga annaba daban-daban suna cewa mutanen su inni akhafu ina saytu rabbi azabu min azim.
Ni kaina ina jin tsoron in na saba Ubangiji na, ina jin tsoron azabar yini mai girma. Annabi Nuhu da kansa yake faɗa mutane wannan. To kai kuma ka fi annabi Nuhu ne ko shehin ka fi annabi Nuhu? Da haka wannan kuskure ne. Ga manzon Allah na faɗa, rabbi kini azabaka yawma tabasu ibadak. Da dare sai ya karanta wannan kafin ya barci. Ya Allah, tsare ni daga azabarka ranar da zaka tashi bayanka. A taƙaice dai wannan mummunar aqida ce wadda ba ta da alaka da musulunci, waɗansu daga cikin gulatu sufiya suka kawo ta. Allah ya tsare mu. Adalci.